Yasa ake cewa Jibrilu alaihi salam ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tambaye shi, yake ce, "Jibrilu, kana dariya?" Sai ya ce, "Ina dariya ma mutum, domin mutum tun ran da aka halicce shi a duniya yana neman abin da Allah bai halitta a duniya ba, kuma har ya ƙara rayuwarsa a haka zai yi ta neman abin da babu a duniya." Annabi ya ce, "Menene babu a duniya?" Ya ce, "Arraha, hutu, nutsuwa, babu shi a duniya, babu shi a duniya. Ka dai nemi wani abin, amma nutsuwa a duniya babu." Yaro yana burin ya girma, yana ce, "In na girma." Babba in ya girma yana ce, "Ina ma in zama yaro." Haka duniya take. Wanda bai yi aure ba yana burin ya yi aure, wanda ya yi aure yana ce, "Ina ma ban yi aure ba." Haka duniya take. Wanda bai yi kuɗi ba yana burin ya zama attajiri, attajirin da ya yi kuɗi ya ga musiban duniya yana burin ina ma kawai ya mallaki abin da zai ci ne har ya mutu saboda wahalan duniya. To wallahi haka duniya yake take. Fama taswalaka duniya khilala, duniya ba za ta taɓa daidaituwa maka ba, haka take a karkace. Duk abin da ka samu da ka ga baka iso zuwa ga abin da kake nema ba, har kuma zuwa ka mutu din ba da ka samu abin da kake nema ba. Wa ridwanun minallahi akbar, yaddan Allah shine abin da yafi girma, shi ya kamata ka nema, shi ya kamata ka karar da lokacinka akai, shi ya kamata ka bayar ma rayuwanka. Ridwanun min Allah, wannan shine kawai abin da zaka iya samu. Amma domin ka samu wai nutsuwa, kana ganin a kaza nutsuwanka yake, sai ka je ka ga babu nutsuwa a nan, jarrabawa ne a ciki. Sai ka je wani matsayin ma ka ga jarrabawa ne, sai ka je ko ina ka je za ka ga yana kewaye ne da jarrabawa. Saboda haka mu tsaya tare da Allah, duniya ba za ta iya mana da komai ba, duniya ba za ta daidaita mana komai ba, duniya ba za ta canja saboda mu ba. Duniya ba ta da imani, ba za ta jira mu ba, shigewa take tamkar walƙiya, tamkar mota ne da take tafiya, kamar jirgin ƙasa da take tafiya, in ka zo ka shiga ta tafi da kai, in baka shiga ba ba za ta jira ba. To haka duniya take, in ma ka yi amfani da lokacinka ka rabauta da lokacin, in ma ta shige ta barka ba za ta ji tausayinka ko ta jira ka ba. Sai kuma ranar da mutuwa ya zo maka za ta bayyana maka a hakikanin sifanta. To a lokacin ne da ka kwankwasa haƙorinka saboda nadama. Allah ya kiyaye mu daga nadama, Allah ya kiyaye mu daga nadama. Shine ce la tastagrib wuqu al-akdar ma dumta fi hazihi ad-dar fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Kar ka ji mamakin wahalhalun duniya in dai kana duniya, domin ba ta bayyanawa sai hakikanin siffanta da kuma hakikanin kamanninta. Allah Ubangiji ya samu dace a wannan duniya.